Alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri, channel ɗin namu mai albarka. Abin da za mu yi shine yau zan nuna mana yadda za mu yi boosting ɗin channel ɗinmu a cikin sati guda. Za mu samu subscribers 1000, sannan kuma za mu samu watch hours 4,000. Sannan a take YouTube channel ɗinmu za a ba mu damar yin monetization, mu fara cire kuɗi a cikinsa. Abin da za ka yi shine za ka shiga cikin browser ka ko kuma cikin application ɗin Opera ka. Idan muka shiga kamar haka, abin da za mu yi shine za mu shiga search button. Za mu rubuta booster.vip, gashi nan a sama. Wannan wajen da aka rubuta booster.vip za mu yi searching mu shiga kamar haka. Ya buɗe mana wannan wajen da aka rubuta get start na tsakiyar nan, gashi nan, wannan wajen shi za mu shiga. Idan muka shiga get start ɗin nan, zai nuna mana cewa ga first name, last name. Idan muka rubuta first name ɗinmu, gashi kamar haka, last name ma za mu rubuta, sannan za mu rubuta email ɗinmu. Zai tambaye ka saka WhatsApp number. Idan ka saka WhatsApp number ka a wajen nan, za ka zo ka nan wajen, gashi shi nan, zai ce maka ka saka password ɗinka da kake so. Mu saka password ɗinmu kamar haka. Zai ce maka "I agree the term", ka yarda da wannan abun, sannan za ka danna create. Direct zai buɗe, zai kai ka cikin account ɗin. Da yake ni ina da account ɗina, abin da zan yi shine zan yi login. Idan zan shiga ciki, idan na shiga ciki, ga account ɗina nan, direct zai kai ni cikin account ɗin. Idan zai nuna maka login successful a ƙasa kamar haka. Idan ka shigo ciki, abin da za ka yi a nan shine ga wajen account ɗin nan, nan wajen da aka saka wannan ɗigo-ɗigo guda uku, gashi nan a nan wajen, shi za ka taɓa. Idan ka taɓa wannan wajen, zai nuna maka dashboard ɗin nan. Ka shiga dashboard ɗin nan, abin da za ka yi a nan shine zai ce maka add balance, ga waje nan. In ka shiga add balance ɗin nan, a wajen ne za ka zo ka taɓa wannan click to send receipt. Idan ka zo za ka saka kuɗi a wannan account ɗin, gashi nan a sama inda aka rubuta account number, gashi nan, ga sunan account ɗin, sannan ga sunan bankin. Za ka je ka yi recharging kuɗi. Idan ka tura kuɗin, direct za ka zo ka taɓa wajen nan da aka sa "click here to send receipt". Za ka tura musu saƙo. Idan ka tura musu saƙo through WhatsApp, za ka ɗauki hoton wannan recharging ɗin da ka yi, ko kuma ka tura musu receipt ɗinka na my application na banki, sai ka tura musu. Idan suka kalla, a take za su yi maka recharging, za su sama kuɗi a cikin account ɗinka. Idan suka sama kuɗi a account ɗinka, abin da za ka yi shine za ka dawo wajen ɗigo uku nan, ga wurin da aka saka new order ɗin nan, ka shiga wannan wajen. A nan ne za ka samu damar siyan subscribers ko kuma YouTube watch hours. Idan ka shiga saman nan inda aka rubuta categories ɗin nan, za ka shiga kamar haka. In ka shiga, duk wani social media handle za ka iya boosting ɗinsa direct, ka siya masa followers ko kuma likes ko kuma views. Yanzu misali idan za ka siya masa YouTube subscribers, gashi nan na biyu, za ka shiga kamar haka. A ƙasa zai ce maka category, za ka taɓa OK a wajen nan. Nan wajen zai ce maka link. Abin da ake buƙata a nan, tunda subscribers za ka siya, za ka taɓa link ɗin, za ka kwafo link ɗin YouTube channel ɗinka, sai ka yi pasting ɗinsa a nan wajen kamar haka. Idan ka yi pasting, sannan zai zo nan wajen ya ce ma quantity, nawa kake so. Misali yana farawa da guda 100 ne. Guda 100 ana siyar, ana boosting, ana za ka samu subscribers guda 100 a ₦1,600. Idan ka yarda ka saka wannan kuɗin a cikin account ɗinka, za ka taɓa yes. Idan ka taɓa yes ɗin nan, zai ce place order. Abin da za ka yi a nan, za ka yi placing ɗin order. Idan ka yi placing ɗin order, ya ce mun not enough fund. Kana yin placing ɗin order, idan ka koma cikin application ɗinka, direct zai nuna maka. Idan direct ya ɗauka, zai fara sa maka. In kuma bai ɗauka ba, zai ce maka pending. Sai ka zo ka shiga order ɗin nan. Za ka shiga order logs. Idan ka shiga order logs ɗin nan, a nan za ka ga order da ka yi. Da yake ni na yi order da yawa, ga su nan a nan wajen, za ka gani yana pending. Idan yana pending, zai nuna maka yana pending a wannan wajen. Idan yana pending, zai nuna maka yana pending a wannan wajen. Sannan kuma za ka dawo baya. Idan ka dawo baya, a nan wajen zai nuna maka ce za ka shiga dashboard ɗin nan, can ƙasa za ka tafi. Idan ka tafi ƙasa, zai nuna maka wannan aikin naka yana tafiya. Faɗa maka wannan aikin naka yana tafiya. Abin da zai nuna maka a nan wajen shine zai ce maka in progress ko kuma ya ce maka pending. A nan wajen za ka gani wannan wajen. Idan ya nuna maka pending ko kuma in progress, yana tafiya kenan. Direct in ka koma zuwa minti 30 ko bayan awa ɗaya haka ko biyu, za ka ga ya fara boosting ɗin channel ɗinka. Direct za ka ga subscribers suna sauka ko kuma YouTube watch hours. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon namu, da Allah ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda duk sabbin shirye-shiryenmu in sun zo za ka gansu. Za ka iya ganin kuɗinka idan ka saka a cikin a nan wajen balance ɗin nan a sama kamar haka, gashi nan zai nuna maka. Mun gode.